Ka san shi tunani wani irin abu ne. Ta yi ka yi tunani daidai, ta yi ka yi ba daidai ba. Su da suka ɓoye sunanmu a karan kansu ba mu san dalilinsu ba. Ba za mu iya hasaso dalilin da ya sa ba sa sunanmu ba. Amma mu a iya tunaninmu da muka yi, iya mu rubuta abin da muka aran mu cewar mu ne ba sa so a sani. Eh to, ni in ka kira ni gidan dambe zan zo na yi. Dalili, zan ce kuɗin rubutu na zan yi naira kaza za a bani. Sai an bani kuɗin nan cif, naira ɗaya ba za a kankare a ciki ba. In aka bani waɗannan kuɗin zan yi.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da taurarin fina-finan Hausa, tun daga kan marubuta fina-finan, jarumai, masu shirya da kuma masu ba da umarni, mawaƙa da dukkanin masu ruwa da tsaki a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sunana Zubairu ‘Yan Balannaji. A yau mun gayyato muku wani fitacce kuma shahararre, amma ɗaya daga cikin mutanen da ake kira mutanen ɓoye, wato marubuta, wanda su ne suke da alhakin samar da ingantattun labarai wanda suke ƙayatar da ku idan an sarrafa su a aikace. Muna tare da Malam Saifullahi Saif, ɗaya daga cikin marubuta fina-finan da suke tashe suke jan zarensu a wannan zamani. Malam Saif, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Malam Saif, kana daga ɗaya daga cikin marubutan fim ɗin Gidan Dambe da ake haska a yanzu haka.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Bayan fim ɗin ya fito an fara kallonsa, sai muka dinga jin surutai suna ta tashi nan da can, musamman a tsakanin ku marubutan Gidan Damben, wanda kuna ganin kamar an tauye muku haƙƙinku da abubuwa dai da yawa. Me za ka ce?
Eh to, assalamu alaikum warahmatullah. A karo na biyu. Kai tsaye ba muna kallon kamar an tauye mana haƙƙi ba ne. An tauye mana haƙƙi kai tsaye shine abin da muka kira wannan abun. Dan a tsakanin mu marubuta, yayin da muka yi wannan rubutu na wannan Gidan Dambe, har gurin muka yi Gidan Dambe a fil. So gaskiya dukkan wanda suka ba da gudunmawa a rubutu na wannan fim ɗin ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma babban abin da ya kai mu ga yin ƙorafi kenan. Kawai ka zo ka yi fim ba tare da an ga sunan marubuci ba ko wanda suka rubuta fim. Ka ga wannan abin tambaya ce. Kai da ka sa sunan mai rubutu, me manufarka? Shin mai rubutun ne baka so a sani ko kuma shi ne baka son sa da sa baka sa sunansa ba? Kai kawai ɗauko ka aka yi, ka yi abin, ka yi aikinka. Wannan mai aikinsa, saboda haka haƙƙi ne na kowa a bashi credit ɗinsa abin da ya yi. To amma sai aka ƙi sa sunanmu. Wannan abin ƙwarai da gaske ba mu ji daɗi ba, don mun yi ƙorafe-ƙorafe da dama, kama daga gidajen rediyo, gidajen talabijin, jaridu, duk mun yi ƙorafi akan wannan saboda haƙƙinmu ne, ba alfarma za a yi mana.
A tunaninka me dalilin da yasa aka ɗauki sunan Maje El Hajij shi kaɗai aka saka a rubutun a matsayin wanda ya rubuta ba tare da an saka sunan ku ba?
Eh to, ka san shi tunani wani irin abu ne. Ta yi ka yi tunani daidai, ta yi ka yi ba daidai ba. Su da suka ɓoye sunanmu a karan kansu ba mu san dalilinsu ba. Ba za mu iya hasaso dalilin da ya sa ba sa sunanmu ba. Amma mu a iya tunaninmu da muka yi, iya mu rubuta abin da muka aran mu cewar mu ne ba sa so a sani. To abin da mu muka sa a ranmu shine dukkanin wani mutum da Allah ya kaddara masa zai samu wani abu, to ba makawa sai ya samu, alƙawarin Allah baya canjawa akan bawansa. Saboda haka dalilin sa sunanmu, rashin sa sunanmu, to shine ba mu san dalili ba, kuma mun bibiya an ƙi a gaya mana. Shi Maje an san shi sunansa, an san sunan Maje Alhaji, to amma alhamdulillah Maje shi zama muka yi blocking da shi, yanda kowa ya rubutu haka Maje ya rubutu. To maybe ya fi mu alaƙa da Maje ko ya fi son Maje ne fiye da mu, shi sai ya sa sunan Maje, shine ba mu sani ba.
Wajen batun biyan haƙƙi shi kansa na fim ɗin, akwai mun yi ma hira da mun tattauna da Malam Lawan PIP a nan, ya bayyana mana cewa ba a biya ku haƙƙinku yadda ya kamata ba ma na fim ɗin.
Na'am.
Me za ka ce?
Wannan gaskiya. Eh to, gaskiya ba a biya mu haƙƙin mu yadda ya kamata ba, don iya episode 1 ma abin da ka za ka rubuta a biya ka, shi kansa ba a biya ka shi yadda ya kamata ba.
Kuma kowa kusan episode 2 ya rubuta a cikin aikin nan. Kuɗin episode 1 ma bai cika ba, ballantana a kai ga kuɗin episode 2. To magana ta gaskiya, da yawan mu, ni na san akwai wanda da yawa ba su yafe ba. Gaskiya. Kaga shine wannan kura da shan bugu ake cewa ko?
Gardiya da ƙwace kuɗi.
Yawwa. To kaga mu da shan wahalar mu gina labari yadda ya kamata, wasu kuma da kwashewa. Kaga wannan zalunci ne ƙarara. Ba a biya mu kuɗin aikin mu ba, sannan ba a sa sunan mu a ciki ba. Dan abin da aka tsinka mana cikin kuɗin aikin bai taka kara ya karya ba. Dan ni nawa a yamma aka bani su, ƙarfe 10 dare ma babu su. Na ga bayan su.
A tunaninka ina haƙƙinku ya maƙale?
Eto, ba na mantawa lokacin da aka fara kai kawo akan kuɗin mu, ni da kaina ɗauki waya na kira Ummi Ibro, nake mata ƙorafin kinji kinji abin da ya faru dangane da haƙƙin mu. Mun yi rubutu amma shi kacokan wanda ya karɓo rubutun ba mu san ma a nawa ya karɓo kwangilar rubutun ba. So amma a matsayin wanda ya kawo mana ci gaba, muke ganin 100% mun yarda da shi, ba mu da wata sa'in sa tsakanin muka zo muka zauna aiki ba tare da mun yi ciniki ba, duba da cewa mun yarda da shi ba zai mana ba daidai ba. To daga lokacin da muka zo muka rubutu aka ba mu wasu 'yan kuɗi, shiru shiru ana ta za a cika mana ba a cika mana ba. Na manta kuɗin da aka ba mu ma sai da muka yi bore, muka yi faɗa faɗa sannan aka fara ba mu wannan kuɗaɗen da aka ba mu. Na ce da Ummi Ibro, to kin ji kin ji abin da yake faruwa dangane da kuɗin mu. Sai take cewa to ne mata voice na tura mata, ita kuma za ta tura wa Rarara ya ji abin da yake faruwa. Ne mata voice na tura mata. To ba na manta kamar na tura mata ranar wata Lahadi da yamma wajen ƙarfe 4 da wani abu na tura mata voice ɗin ta tura. Har muka alƙawari cewa ranar Litinin za mu je mu ga shi Rarara. To kuma Allah da ikonsa sai bai dawo gari ba. To tura masa wannan voice ɗin maganganun da na ya ji, na ji hankalinsa akan na jikinsa waɗanda suke karɓa aiki da sunan suna cutar mutane. Ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. To wannan abin ne da ya je ya dawo magana ta fara yawo. To shine fa wancan haƙƙin namu ɗan kaɗan ya fito. To kaji inda aka hau da kuma inda aka gangaro. To muna ta sare za a ba mu cikin kuɗi, ba a ba mu ba. Sai ake cewa to shi yanzu magana ta ga domin Allah shi Rarara ya riga ya biya kuɗi, duk abin da ya kamata ya biya na rubutu ya riga ya biya. To matsalar kawai tana ga waɗanda suka wakilce mu akan rubutun. Na farko sun ninke mu, na biyu ba su gaya mana gaskiya abin da ya faru ba sakamakon yarda da muka yi da su. To wannan dalilin ne ya janyo gaskiya da wahala wasu daga cikin mu su ƙara yarda da wani komai girman su a sabgar nan.
Akwai wata magana da na ji cewa shi kansa ma kuɗin da aka ba wa Maje ya baku ba duka ya baku ba.
Na'am.
Misali abin da ya alƙawarin zai baku, an ce shi kwangilar da ya karɓa ta ninninka haka. Me gaskiyar magana?
Ƙwarai da gaske. Wannan magana gaskiya ne. Wannan magana gaskiya ne. Dan misali kaddara an ce Maje ya ba mu 30,000 30,000 kowane episode misali. To Maje sai ya ba mu 10,000 gaba ɗaya episode guda biyu. Ka fahimce ni? To kaga ai ba amma ba mu rabin kuɗin episode 1 ma ba a biya mu ba.
Episode 1.
Ina kuma ga episode 2 complete gaba ɗaya ba a ba mu ba.
To amma wata majiya kuma ta ce shi Maje ma bai rubuta ko episode ɗaya a cikin aikin ba. Me za ka ce akan haka?
Eh, ƙwarai da gaske bai rubuta ba. Dan akwai wanda daga cikinmu da suka bincika suka gano cewar bai rubuta ba kuma suka kama ganin muka tattauna akai. To kaga shi bai rubutu ba amma ya fi mu karɓa kuɗi. To yanzu wannan shi yake so ka kai, eh to kaga ga credit ga kuɗi kuma bai rubutu ba.
Kuma ya fi ku karɓar credit.
To yanzu muna so kawai duniya ta gane cewar su waye wasu daga cikin manya da suke jagorantar marubuta a cikin tafiyar nan. Tun daga lokacin kaga ai bai ƙara janyo mu ko ba wanda ya ƙara janyo mu ya zo ce mana mun yi na farko mun ji daɗi da Ibrahim Birniwa, alhamdulillah. To amma kaga shi da abin ya zo haka, na tabbata duk wanda za a kira shi ya rubutu irin wannan kowa zai ce sai an biya shi kuɗin sa hannu da hannu za a bashi. Amma kaga shi bai rubutu ba, amma shine da karɓo kwangila kuma shine da cin kuɗi.
Akwai a tattaunawar da muka yi da Malam Lawan PRP ya bayyana cewa kaman akwai maƙarƙashiya ku kanku a tsakaninku, a tsakanin marubutan da kuke fafutukar ƙwata haƙƙin naku, kamar akwai maƙarƙashiya, akwai kuma masu yi muku ingiza mai kan turuwa a tsakaninku.
Na'am.
Wasu suna zuga ku, misali ku fita midiya ku yi magana, sannan su sun noƙe sun ƙi su fita. Sannan kuma ya gaya mana cewa shi kansa akwai waɗanda suke ƙoƙarin ɓata alaƙar ku da Majan tun farko, su kuma suna komawa gindinsa suna lafewa suna daɗa inganta alaƙarsu da shi. Me gaskiyar magana?
To gaskiya ni dai ban tsinci wannan magana ba gaskiya. Abin da na sani dai akwai waɗanda suka fi mu kusanci da Maje. Gaskiya ne. Dan ni Tunda nake ma ban taɓa ganin Maje ba sai a dalilin wannan gidan damben muka taɓa haɗuwa da shi. Na san sunansa amma ban taɓa haɗuwa da shi ba. To kaga shi duk wani marubuci akwai gidan da yake tasowa. Kowa akwai marubucin da ya fi alaƙa da shi. Amma gaskiya ni dai ban tsinci wannan ba. Kuma maganar misali wasu na zuga mu mu je mu ƙwaci haƙƙin mu a mu je mu yayata magana a social media suna zuga mu. Kaga ai wannan ba zuga bace ba. Daidai muka yi. Saboda ba a yi mana ba.
Misali, ba a waje nake magana ba. Ina magana kamar a cikin ku misali shi, ba misali ba ma kawai. Shi Malam Lawan ya ce Nura Sada Nasimat tun farko kamar shi yake ingiza ku akan duk wani abu, har da wani group da ya buɗe daban, amma shi sai ya dinga zuƙewa yana komawa gefe, baya son sunansa ya fito, yana ƙoƙarin sai ya zo ya ɓata alaƙar ku da Maje a tsakaninku, sai kuma an jima sai ku tsinkaye shi a wajen Maje, shi kuma yana ta kamar yi mishi fadanci. Me zaka ce game da wannan?
To ni gaskiya tsakanina da Nura Sada, tun da aka yi wannan al'amari ya faru, duk sanda za mu yi magana da shi akan ya za a haƙƙin mu ya fito yake. To kaga ni ba mu taɓa tattauna wata magana saɓanin haka da shi ba. Sai dai ban sani ba ko shi da Malam sun yi magana private, Malam ya fahimci haka. To amma ni gaskiya ban tsinci wannan magana ba.
Ba private ba, misali Shi a group an ce shi ne ma ya fara taso da magana.
A group ɗin. Ƙwarai da gaske.
Amma kuma duk sai ɗan jaridar da ya nemi ya hira da shi sai ya zuƙi. Ka gane? Sai ya ce sai dai ai da wane, sai dai ai da wane, shi baya son sunansa ya fito a magana saboda ka alaƙarsa ta ɓaci da Maje ko kuma wani abu daban.
To
Kaga shi ne abin da nake wannan, me zaka ce akan haka?
Eh to in dai haka ne shi Nura bai kyauta ba tunda shi ne monitor mu. In dai haka ne.
So ai Ni kaina ma na fahimci haka saboda Nura na fara kira zan yi hira da shi sai dinga zuƙewa, washe gari ya ce bai da lafiya kaza da kaza abubuwa su abin da ya sa ma na yadda da ba don haka ba ba zan kuma magana ba su, amma kaga bai kamata na yanke hukunci akan maganar mutum ɗaya ba, ba zan ban yi adalci ba ina haka tunda ku da yawa ne kuka yi maganar nan, kuke da hurumi akan maganar.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa na tuntuɓe ka saboda kafin na ce ma zan yi hira da kai a matsayinsa na monita, kaga shi ya kamata ya wuce muku gaba wajen ƙwato muku haƙƙi.
Ƙwarai da gaske.
So na tuntuɓe shi sai ce sai dai a hira da Saif ko ai da wani ko ai da wani.
Ƙwarai da gaske.
Na gaya masa ba wani abin tashin hankali ba ne. Wannan hira ce kawai za a yi a tattauna saboda akan haƙƙinku ne ake magana. Abu ne da ya shafe ku gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Amma washe gari da na kira shi sai ya min muryar marasa lafiya, ya ce ai bai ma da lafiya kaza da kaza. Bayan ya amsa cewa zai interview din, bayan da na lallaba shi ma ya ce zai interview, amma a ƙarshe to wannan ce ta sa ni ma na fahimci kamar yana da wata manufa a ƙasa a game da aikin gaba ɗaya ko kuma a game da ingiza mai kan tururuwan da yake da Malam Lawan ya ce ya nemi.
Na'am. Na'am.
Ni abin da na fahimta kenan. So amma me a wace matsaya kuke a yanzu haka?
To ni a matsayin da muke yanzu kawai a matsayin Allah ƙwatan mana haƙƙin mu muke kawai. Tunda duk abin da ya kamata mu yi don ƙwata haƙƙin mu mun yi ba mu samu ba.
Ok, yanzu kun bar shi da Allah kenan, ba za ku iya neman haƙƙin ku ko da a kotu ba ne ba ko a inda ya dace?
Eh to wannan magana za mu kai ta cikin gida tsakaninmu da monita sai mu tattauna. Idan da yiwuwar za mu je mu nemi haƙƙin mu a kotu, to za mu zauna mu yi wannan tattaunawar. In ya so idan Allah ya kawo wani daga cikin mu to sai sanar zai zo da wannan labarin. Tunda ka ga magana ce ta mutane da yawa, kai ba za ka yanke hukunci ba, to za mu je mu tattauna a gida mu ga mataki na gaba da za mu ɗauka.
Ya kake ganin idan aka kira ku ci gaba da aikin gidan rubutun Gidan Dambe season 2, shin za ku karɓi aikin ku ko kuma kun fasa gaba ɗaya?
Na'am. Eh to ni in ka kira ni gidan dambe zan zo na yi. Dalili, zan ce kuɗin rubutu na zan yi naira kaza za a bani. Sai an bani kuɗin nan cif, naira ɗaya ba za a kankare a ciki ba. In aka bani waɗannan kuɗin zan yi. Idan ba a bani ba aka ce in yi za a cika min naira 10 in an jima, to ba zan yi ba. Shi ne ita ce matsayata akan gidan dambe wannan.
A hirar da wasu daga cikin kuma suna ganin cewa kamar an lalata muku labari, wasu ma suna jin daɗi ma da ba a sa da ba a ba su credit na sa sunansa ba, saboda sun ce gaba ɗayan da kuka rubuta labarin ba haka aka ɗauke shi ba, an lalata shi. Me za ka ce game da wannan?
To akwai Yahaya Eskaya na mutumin Zaria, yana daga cikin wanda muka aikin da shi. So shi ya fara min magana cewar yadda muka rubuta Gidan Dambe ba haka aka ɗauke shi ba. To yanayi na abubuwa da suka min yawa, yau ina gari gobe bana gari, kuma ga ayyuka sun sha kaina, ɗan lokacin da zan samu ba shi da yawa. So sai na yanke shawarar ba zan fara kallon fim ɗin nan ba saboda ba kallon me aka yi a ciki zan masa ba, kallon ma'ana nake so in masa.
Kallon ina abin da na rubuta yake, zan ma kallon ƙwaƙwafi ne. Sai na yanke shawara in tattara fim ɗin nan gaba ki ɗaya, idan sun gama sakawa sai in kalle shi. To a nan zan gano da abubuwan da muka rubuta akwai su ko kuma babu su. Idan har abubuwan da muka rubuta ba su samar da su yadda ya kamata ba, to muna da damar da za mu sake koma media mu ƙara yin magana akan wannan abu. Sai mu yi ƙorafin cewa bayan ɓata hana mu kuɗin mu da aka yi, kuma ɓata mana rubutu.
Daga shigowar ka Kannywood zuwa yanzu, fina-finai nawa ka rubuta?
Na'am. To, gaskiya ban ƙididdige rubutun da na yi ba.
Lissafo mana sunayen wasu daga ciki.
To, wasu daga ciki za ka ɗauki kamar akwai Alaƙa na kamfanin FKD Production na Sarki Ali Nuhu. To muna daga cikin wanda muka yi rubutun Alaƙa season 1. Akwai Sirrin Ɓoye, akwai shi kansa Gidan Damben, akwai A Daren Farko na kamfanin Nazifi Asnanic, sannan akwai Hujja na kamfanin Salisu S. Fulani da dai sauran makamantan. Akwai Takun Saƙa ma na kamfani na ni kaina da na abun nan, wanda lokaci kaɗan muke jiran Allah yadda duniya ta ga abin da muka aikata a ciki.
A cikin fina-finan da ka rubuta gaba ɗaya, wanne ka fi jin ya kwanta maka a rai?
Gaskiya duk sun kwanta mun saboda duni na yi. Duk sun kwanta mun.
Marubuta da yawa suna ƙorafin abin da suka rubuta a fim ana lalata musu wani labari ta wasu ɓangarori. Shin kai ma ka taɓa fuskantar irin wannan matsalar?
Gaskiya ban taɓa riska irin wannan matsalar ba. Yawanci ma ni na fi samun abin da ban rubuta ba ya zo. Misali, an fi dagewa akan ɗaukansa kamar yadda na fiye da yadda na rubuta shi. Na fi riska irin waɗannan abubuwa. Amma ban ce ma wancan ɗin ba a samu ba, an ɗan sassamu ɗin. To amma ba abu ne da suka yi yawa da za ka iya riƙewa ba. Amma yadda aka faranta ma sun fi daɗi.
Yanzu za a iya cewa kai ma producer ne mai zaman kansa kenan.
Mm-mm. Executive producer ne.
To, executive producer, ka ɗauki fim ɗinka na Takun Saƙa.
Takun Saƙa.
Ya za ka kwatanta bambancin da ke tsakani ko bambancin wahalar da ke tsakanin rubutu da kuma ɗaukar nauyi na fim?
Eh to, gaskiya rubutu ya fi wahala. Dalili shi abin da babu shi za ka samar a rubutu. Abu ne da babu shi za ka samar. Wata rayuwa da wasu mutane da wasu maganganu da wani motsi za ka samar da shi. Shi kuma ban ce ɗauka ba wahala ba. Kar producers su yi against ɗina. Ɗauka da wahala. Inda suka samu bambanci, duk abin da producer zai kawo, mai rubutu ya kama shi ya samar da shi. Illa iyaka ya je samo shi. To amma shi executive producer inda zai fi shan wahala, aljihunsa zai fitar, kuɗinsa ne za su yi rawa. In ka je kai rubutun fim kamar na miliyan 1 da wani abu, to kuma ya zama na baka da wannan miliyan 1n, ka ga ai an tashe ka tsaye, sai ka ƙara neman waɗannan kuɗin. Amma rubutu gaskiya ya fi wahala, ƙirƙira da wahala.
Daga lokacin da ka fara rubutun fim zuwa yanzu, shin fim kaɗai kake rubuta ko ka taɓa rubuta littafi?
Can baya na taɓa rubuta littafi. Na taɓa rubuta littafi wani Manyan Mata.
Ya fita kasuwa?
Ya fita kasuwa da daɗewa, wanda muka yi sabgar da su Sauƙi Bookshop da su wani man Nasiru Gaskiya Bookshop shi ma. Tare muka yi harka.
Garba Muhammad Bookshop dai.
Eh, eh.
Ya za ka kwatanta rubutun littafi da na fim? Wanne ka fi so kuma ka fi jin sa a ranka?
Rubutun fim. Na fi son rubutun fim kuma na fi jin sa a raina gaskiya.
Shi ka fi so. A cikin marubuta littattafai, wasu daga ciki, ko in ce da yawa daga ciki, suna kallon misali marubucin da yake iya rubuta iya fim bai taɓa rubuta littafi ba kamar a matsayin wani, kamar ma wasu suna ɗaukar shi kamar ba marubuci cikakke ba, wasu suna ɗaukar sa a matsayin yaron su.
Na'am.
Ya kake ji kai a ranka?
To, shi dai duk marubuci marubuci ne. Ni abin da na ɗauka kenan, duk marubuci marubuci ne. Kawai dai akwai bambanci tsakanin rubutun fim da rubutun littafi, amma in babba babba ne, in yaro yaro ne kawai a rubutu.
Wanne ya fi? Wai wasu suna kwatanta wannan abun ne dalili da cewa kusan duk marubutan fim ɗin ma da suka ɗaukaka manyan ciki za ka ga marubutan littattafai ne suke juya fim yauwa.
Littafi ne suka koma can.
So ɗaiɗai ne wanda za ka iya fim suke yi, so iya rubutun fim suke kuma sun ɗaukaka yauwa, ƙalilan ne daga ciki, daga cikin marubuta, shi yasa suke kafa hujja da wannan.
Ba su yi rubutun littafi ba.
Me za ka ce?
To, ni da duk biyun na taɓa na yi. Duk biyun na yi rubutun littafi, na yi rubutun fim, amma A nan ɓangaren kawai ni ina jinjina kowa gaskiya, shine abin da zan iya cewa. Kowa na jinjina masa, gwani ne gaskiya.
Waye ubangidanka a duniyar rubutu?
Ubangida na a duniyar rubutu. To amma ubangida ta ɓangare da yawa, wanda ya kama hannuna ya kani rubutu ko kuma wanda ya koya min ya ce.
Ko ta wane fanni ma za ka iya gaya mana?
To ai gida biyu ne in ka bani nan zaɓin, kowanne zan iya baka abin nan. Ni dai gwani na a rubutu Ibrahim Birniwa. Sannan wanda ya taɓa bani script na duba na ga yadda ake screenplay na yi, wani ɗan uwa ne a guri na, Sani Mai Iyali, mai kamfanin Family Investment, production manager na Labari Na, kuma producer ne a halin yanzu. Shi ya fara bani script na ga yadda ake screenplay, na karɓa kuma na yi. To shine muka har muke wannan muka kawo wannan lokacin.
A wace shekara ka fara rubutu?
To, na fara rubutu a 2010, shekarar 2010 kenan.
Lokacin da ka rubuta littafinka ko fim ɗinka?
Lokacin da na fara littafi, ai tsakanin tazarar rubutun littafi na da rubutun fim ba yawa.
Me yasa ka daina rubutun littafi?
To, abin da ya sa na daina rubutun littafi, dalili guda ɗaya zan iya cewa ko biyu. Dalilin shine a raina ina ji kamar akwai wani saƙo, ba ma a raina ba, a karan kaina akwai wani saƙo ko kuma wani abu da nake so zan nuna al'umma. To sai na ƙudurci a raina ta wace hanya zan in ba da gudunmawata don nusashe da mutane wannan abin da nake so. Sai na ga ba abin da ya fi saurin kai saƙo ko kuma aka fi saurin kalla ko gani ko aka fi saurin ɗauka irin fim. To wannan shine dalilin da ya sa na tsunduma na koma harkar rubutun fim.
Waye babban abokinka a marubuta ko a industry?
Gaskiya kowa abokina ne. Duk wanda na sani muke mu'amala abokina ne. Kowa abokina ne. Ba ma iya Kano kawai ba, suna nan a Bauchi, suna nan a Gombe, suna nan a Kaduna, Abuja, maza da mata duk akwai su. Kowa nawa ne.
Waɗanne irin nasarori ka samu?
Da rubutun fim?
Gaba ɗaya da rubutun fim.
Alhamdulillah, babban nasara ta farko da na samu da rubutun fim, arzikin masoya da Allah ya bayar. Wanda ka san su baka san su ba, baka taɓa ganin su ba a waya da komai, to kaga wannan babban nasara ce. Sannan kuma an mallaki abubuwa na rayuwa da a dalilin fim. Alhamdulillah.
Ƙalubale fa?
To, ƙalubale kamar misali shi gidan dambe, shi kansa ƙalubale ne. Wannan ma babban ƙalubale ne. Sannan akwai lokacin da na taɓa shirya fim ɗina zan fara ɗauka, da zan fara wata ranar da na fara shekara iwar haka kenan, shekara 2 iwar haka, lokacin da muka fita aikin Takun Saƙa za mu fara ɗauka. To Allah da ikonsa mun sassamu matsaloli a wannan lokacin, mun sassamu matsaloli da dama. To day one bata ɗauku ba, muka juya day two, mun shiga day two muna ta aiki, sai muka samu matsala ta lalacewar sound, aikin bai yi ba. Haka muka yi waya da Allah ya ji ƙan rai Ahmed Tage, saboda da shi a cikin labarin ya tura aka ɗauko mana sound, muka zo muka saka muka ci gaba. To daga lokacin muna cikin ɗaukan fim ɗin nan, to sai kyamarar da muke aiki da ita, ita ma ta samu matsala sakamakon ruwa da ya taɓa ta. Muna shirin dawowa aiki, to sai kuma Allah ya wa Tage rasuwa. To wannan dalilin, wannan abun ya ɗan taɓa mu ƙwarai da gaske.
Allah ya ji ƙansa.
Mun ɗan ji abu nan saboda duk abin da ya kamata mu yi an biya kowa kuɗin aikinsa. To Allah da ikonsa kuma bai samu shigowa aikin ba, sai matsaloli haka suka ringa faruwa. To kawai sai muka jingine aikin, ba mu samu damar ɗauka ba sai yanzu.
Wasu na ganin kamar ana tauye marubuta fina-finai a industry ko kuma ana mai da su koma baya, ana mai da su kamar ba su da muhimmanci a wajen furodusoshi sosai ko kuma a wajen masu kallo, tunda wani mai kallon ma baya duba screen ya ga wai waye ya rubuta labari, abin da yake duba kawai waye a jarumi, waye kuma darakta.
Darakta, ƙwarai da gaske.
Me za ka ce?
To abin da zan ce a nan, abu na farko da zan ɗan fara magana a kai shine da yawan producers ɗinmu masu shirya fim akwai abin da suke kira belief. Kamar idan kai marubuci ne, idan kai rubutu komai rashin kyansa ya yadda zai karɓa ya yi. Ni kuma zo in rubutu mai kyau, to zai iya ajiye rubutu na yayi naka ba don komai saboda kai duniya ta riga ta san ka. Da yawan masu shirya ba su damu da su ɗauko ƙaramin marubuci su maida shi babba ba. Me zai maida shi babba? Yawan ba shi aiki, a zaunar da shi ai kaza ai kaza, idan yayi kaza a zauna a bibi wannan abun da ya rubuta, inda yake da gyara a bashi gyara, inda ya daidai a yaba masa. To wannan abun zai ƙara masa ƙarfin gwiwa ya zama babba. To amma sai ga yaron marubuci ya zauna ya dage ya yi rubutu mai kyau, Kai da kake babba baka da lokaci ko ba za ka iya zama ka samar da wannan rubutun ba, amma rashin saninka da duniya ba ce ba yasa ba za a karɓi wannan rubutun naka ba. Sai ya zamana ko da an karɓa ma ni a matsayina na yaron marubuci an yi, to sai ya zamana sunan nawa ma da za a saka don wani ya gani ya neme ni sai a ƙi sakawa. To wannan abun ba ƙaramin taɓa ƙananan marubuta suke yi ba, suna taɓa. Ko kuma kaga an zo an yi fasta ta fim, ga sunan darakta, ga sunan mai shiryawa, amma ba sunan wanda ya rubuta. To har kullum ina mamakin dalilin da yasa za ga sunan marubuci shine koma baya. Bayan kuma marubuci duk wanda ya zo a gashin bayansa yake, duk abin da kai marubuci ne ya sa kai.
Wane mataki kuke ɗauka akan haka, akan tauye muku haƙƙoƙinku da ake yi?
To mataki na farko, mataki na farko gaskiya da muke ɗauka, idan ni mutum ya bani rubutu za mu yi wannan abu a yarjejeniyar da shi.
Ko kawai ba kwa ɗaukan?
Idan na rubuta ma fim, lallai za ka yi fasta sai ka sa sunana. Idan voice over ta kama kai voice over ka saka sunan kowa, za ka saka sunana. Sannan idan neman rubutu, yadda ka sa sunan kowa ni ma sunana zai fito a ciki. To wannan abin na ji daɗi alhamdulillah, shi sa nake jinjinawa Salisu S Fulani da Nazifi Asnanic. In dai kai rubutu a cikin kamfanin su, to shakka babu sunanka zai fito. Duk abin da kai za ga abin ka a rubuce.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya sami isowa gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘Yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum.